Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Thumma amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ci gaba da karatu da muke yi a wannan waje mai albarka. Yau mukaddima na uku, darasi na huɗu. Har yanzu muna cikin kitab Ummul Qawaid wa man tawat alaihi min al qawaid, wato littafi da yake mana bayani ko babi da yake mana bayani akan Ummul Qawaid, wato tattararrun ka'idoji da kuma abin da ya haɗa na akidu a cikin littafin nan mai albarka na Matnu Ibn Ashir. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Idan ba ku manta ba, muna cikin bayani har yanzu akan hakkin annabawa, wadda mun yi bayani akan abin da a hankalce ake ce mishi wajib, abin da yake wajibi a hankali dangane da annabawa. Mun yi bayani kuma akan abin da yake muhal, abin da ba zai yiwu ba dangane da annabawa a darasin baya. Mun yi bayani kuma akan abin da yake ja'is, abin da ya halatta a wajen annabawa za a iya samu daga gare su. To malam yau ya kawo mana, zai fara mana bayani ne akan al-adillatul aqliyya fi sidqihim, wato dalilai na hankali dangane da gaskata annabawa. To shine zai fara mana wa'innan bayanan yanzu insha Allah. To shine ke cewa law lam yakunu sadiqina lalazim an yakdhibal ilahu fi tasdiqihim idh mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaka hadha al-abdu fi kulli khabar. Law lam yakunu sadiqina, da a ce annabawa ba su kasance masu gaskiya ba, lalazim, to da hakan ya lizimta kenan a ce an yakdhibal ilahu fi tasdiqihim, shine a ce Allah ya yi ƙarya kenan a wajen gaskata su, saboda Allah ya gaskata su ya nuna mana su masu gaskiya ne. To kaga inda a ce su ba masu gaskiya ba ne, to da kenan za mu ce zai yiwu kenan a ce Allah ya karyata kanshi. To kaga wannan kuma muhal, abu ne wanda ba zai yiwu ba. To tunda ba zai a ce Allah ya karyata kanshi ba, to lalle kuma ashe su masu gaskiyan ne kenan. To haka to kaga kenan in natija in ya rushe, to muqaddiman da aka yi ma shi ma ya rushe kenan. Haka law lam yakunu sadiqina duk bai taso ba, ai sadiqina ne su, saboda ba zai yi a ce Ubangiji zai karyata kanshi ba. Don haka risalan su gaskiya ce. Shine sai ya ce to me yake nuna, me yasa yake cewa an yakdhibal ilahu fi tasdiqihim, da haka yana nuna cewa Allah ya karyata kanshi, shine saboda ith mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar, saboda mu'jizozin da Allah ya sa a hannayen annabawa. To ai kaman faɗin Ubangiji ne, kaman magana ne yake yi mana. Wa bar ai wa hutim, kuma wani abu ne shi ma wanda yake na tabbataccen abu. Kaman ai Allah ne yana gaya mana cewa sadaka hadal abdu fi kulli khabar, cewa duk abin da yanzu wannan bawan ya faɗa, duk cikin abin da zai faɗa to gaskiya ne, saboda mu'jizan da Allah ya sanya a hannunsu ya nuna mana cewa daga gare shi suke, kuma ya nuna mana cewa ai duk abin da suka zo da shi daidai ne, haka ne abun yake, haka ne abun yake. Don haka su masu gaskiya ne, kamar Allah ya gaya mana masu gaskiya ne ta hanyar ba su mu'jiza. Shine abin da malam ke faɗi a nan wajen. Haka da ya ce a nan wurin lalazim ai kadhibal ilahu fi kabrihi wa tasdiquhu iyyahu, kaga da kenan za a ce Ubangiji yayi ƙarya kenan wajen gaskata su. Haisu sadaqahum bi izharil mu'jizati ala aidihim, ta yadda Ubangiji ya gaskata wa'innan annabawan ta hanyar sanya ko bayyana mu'jizozi a hannayensu. Li'annal mu'jiza, saboda shi mu'jiza tanzilu manzilatal kaulihi ne ta'ala, ana saukar da shi ne kaman ana bashi matsayi ne, matsayin kaman Allah ne yayi magana. Tunda za su ce misali tun a da kafirai za su nemi cewa annabawa su musu kaza, kuma sai kaga annabawa sai su roki Allah kuma Allah sai yayi. To kaga ai kaman yana gaskata su ne, kaman faɗin Allah ne cewa sadaka hadal abdu fi kulli ma akhbara bihi anni, cewa ko kuma saddiq, wato wannan bawan ku gaskata shi akan duk abin da ya baku labari da shi dangane da al'amarin Ubangijinku. To wannan kenan. Sai kuma shi magana akan mu'jiza, idan an ce al-mu'jiza shine amrun kharikun lil ada, Makarunun bit tahaddi ma'a adamil mu'arada, shine wani al'amari wanda khariqun lil al'ada, ya saba da yanda aka saba yin abubuwa, shine al'ada, yanda aka saba, yanda laws of nature suke gudana, to shi mu'jiza ya saba ma wannan. Makarunun bit tahaddi, da kuma wanda ake gwama shi, ake haɗa shi da tahaddi, cewa ana neman kai ma ka yi in zaka iya, ma adamil mu'arada, kuma a samu cewa ba za a iya in ba. Wannan shine mu'jiza. A samu wani al'amari wanda yake khariqun lil ada, ya saba ma al'ada, yanda aka saba yin abubuwa, to shi ya saba, ba haka ba ne. Ga yadda aka sani cewa rayuwa yake tafiya, to shi mu'jiza idan ya zo zai zo opposite ɗin haka, kuma hakan zai tafi. Kuma za a zo da tahaddi akai a ce wani ma yayi in zai iya, ma'a adamil mu'arada, kuma babu wanda zai iya in. To wannan shine mu'jiza kenan. Kamar yadda Allah ya nuna a cikin Alkur'ani, ya nuna wurare da yawa, yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Kaga Allah ya nuna cewa in dai kuna shakka dangane da abin da muka saukar wa bawan mu, to ku zo da sura mana kaman shi. Wa da ushuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Allah ce kuma ku kawo ma masu taimaka muku kuma bayan Allah in ku masu gaskiya ne. Fa in lam taf'alu walan taf'alu. Allah ce to idan ba ku iya yi ba, to walan taf'alu, kuma ba za a iya yi ba kuma har abada. Don wannan mu'jiza kenan. Gashi nan ya zo abu ne wanda yake karikun lil ada, gashi nan kuma wanda tunda ba a cika samu a al'adance, babu yadda za a yi a samu wanda bai yi karatu ba, bai je makaranta ba, bai san alif ba, bai san ba ba, kuma ya zama malamin duniya, ba zai taɓa yiwuwa ba. A al'adance ba a samun wannan. To sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba a san shi da harkan karatu ba, kuma sai gashi sai zo da karatun da kuma babu wanda yake iya yin irin shi. To kun ga sai aka haɗa abun kuma da tahaddi, aka ce to wani ma kuma ya iya, wani ma shi ma kar ka a samu wani shi ma wanda bai yi karatun ba, shi ma ya zo da irin wannan in. Ma adamin mu'arada, kuma ba a samu wanda ya iya yi in ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu. To wannan al-mu'jiza kenan a taƙaice. Magana kan mu'jiza yana da yawa, amma dai wannan kawai a taƙaice ne nake bayarwa. Don haka kad yakunu qawlan mithlul Qur'an, zai iya zama magana ne mu'jiza kaman Qur'ani. Kaga wannan shi mu'jiza ne a magana, a bayan, a maganganu ne da yake ciki, abin da yake da alaka da ahkam, abin da yake da alaka da wa'azi, abin da yake da alaka da misalai, abin da yake da alaka da labarai. Wannan duk ahkam ne. Kaga wannan na kaul ne, kuma yanda kuma aka karɓi maganan mutum sama da biliyan sun karɓi wannan maganan, suna jin shi a cikin zuciyansu, suna ibada da shi. Wannan duk mu'jiza ne. Ana haddace shi, ana tadabburin shi, ana tafsirin shi, wannan duk mu'jiza ne. Ba a gajiya da karanta shi, wannan duk mu'jiza ne. Ba wanda ya isa ya zo ya canza shi, wannan duk mu'jiza ne. Kun ga wannan mu'jiza ne bil qaul, da abin da ke cikin shi na hikimomi, wal huda wal ahkam wal shari'ati wal akhbar. Zai iya zama kuma fi'il, zai iya zama kuma aiki ne. Mu'jiza ya zo a babin aiki, ka falkil bahar li sayyidina Musa, kamar da Annabi Musa ya zo ya raba teku ciki biyu. Kaga wannan mu'jiza ne fi'ilan. Zai iya zama kuma tarkan, abu ne wanda shi kuma abu ne wani abu ya yiwuwa, ka adami ihrakin nar li sayyidina Ibrahim alaihi salam, kamar yadda wuta yake cin Annabi Ibrahim. Kun ga a al'adance ai in an saka cikin wuta, wuta zai kona mutum. To amma shi aka jefa shi a ciki haka kuma wutan kuma bai kona shi ba. Kun ga ya saba ma al'ada. Don haka fal mu'jiza amrun khaliqun lil ada, amma kuma la khariqun lil akal, amma baya saba ma hankali. Yakan saba ma al'ada amma baya saba ma hankali. So wannan shine mu'jiza kenan. Yanzu misali, fal mi'raj mumkin ada, kaman yin kaman mi'raj mumkin, zai iya yiwuwa, amma kuma ba abu ne da zaka ce ya saba ma hankali ba. A'a, yana daga cikin abin da yake cikin mumkinat, abin da zai iya yiwuwa. To amma shi mu'jiza kharikun ne likawanini ɗabi'a, wato yakan saba ma laws of nature, su ne alkawanin at-tabi'a, wato yakan saba ma laws of nature. Duk abin da ka sani da in an yi kaza ne kaza zai faru, to shi mu'jiza idan ya zo shi zai saba ma wannan process ɗin da ake bi. Misali, zaka ce ruwa baya yin zafi sai an tafasa shi.
To idan ana magana kan mu'ujiza, ba a buƙatar sai an tafasa, kawai ruwan zaka ga kawai yayi zafi ne kawai. To mu'ujiza kenan. To kuma dama su laws of nature su ne kawanin ɗabi'a, abubuwan da suke gudanar da rayuwa da muke gani wa innan forces in. To dama yumkin an ta takallafu nadiran, zai iya yiwuwa wani lokaci dama nadir, lokaci zuwa lokaci haka zaka ga sai abu ya faru saɓanin yadda suke gudana. Don haka fal mu'jiza mustahila ada, mu'jiza abu ne wanda ba zai yiwu ba a al'adance. A al'adance da aka saba baya yiwuwa, amma mumkinatun akalan, amma idan a hankali kuma mai yiwuwa ne, amma al'adance ne shine ba zai yiwu ba. In ja biha khabarun sadiqun faqad wafaqa janibul imkanil akali. Don haka in an samu labari da ya zo na gaskiya, to sai mu ce a dama ai a hankalci zai yiwu, a al'adance ne dama ba zai yiwu ba. Tun da dama a al'adancen yana iya dama sabawa ma lokaci zuwa lokaci, ana iya ganin saɓanin al'ada. To shi mu'jiza sai shiga cikin wannan. To shi yasa idan an ba mu labari daga cikin annabawa aka ce annabi kaza yayi mu'jiza na kaza, to shine sai mu ce eh, to wannan haka yake. Sa a can baya da nace fal mi'raj mumkin ada, a wannan kuskure ne, mumkin ne akalan. Fal mi'raj mumkin akali, mustahil adi, thabitun shar'i. Kamar mi'raj yanzu misali a hankalce mai yiwuwa ne, amma al'adance mustahil, bare yiwu a al'adance da aka saba a ce mutum ya tashi a cikin dare ɗaya ya tafi har saman bakwai ya je ya dawo kuma asuba bata yi ba. Tafiya ma kawai daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis tafiyan kwana 40 ne, amma kuma aka yi shi a cikin 'yan sawani. Aka sake nausawa kuma daga Baitul Maqdis aka sake yin sama aka je aka dawo. Haka wannan tafiya ne wanda a al'adance zaka ce mustahil, bare yiwu ba, amma a hankalce kuma akalan zai yiwu, tunda ya tabbata an gani. Dama kuma dama shi kuma abin da suke dama na al'ada, wa'innan laws of nature in kat ta takallafu, suna iya saba ma yadda Allah ya ɗora su suke gudana a kai. Wannan kenan. Don haka misalin mu'jizin annabawa kamar mu'jizan Annabi Musa misali, fa alkaha fa iza hiya hayatun tas'a, sandan shi idan in ya jefar da ita sai ga ta zama macijiya tana tafiya. Allah ya ce qala kuzha wala takaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takruj bayda min ghairi su. Hakan yasa hannun shi a ƙarƙashin hammatan shi ya ciro sai kaga yana haske kuma ba tare da wannan ba wani cutarwa ba ne. Shi ma aya ne ta daban. To kaga wannan kenan. Haka kuma Annabi Isa yana da mu'jizoji da yawa. To kun ga shi ma wannan ai abu ne wanda ya saba ma al'ada. Misali a ce ka yadda sandan ka kawai ta zama macijiya, ya saba ma al'ada, amma bai saba ma hankali ba. Kuma dama al'ada dama mun faɗa cewa kar ta takallafu nadira, dama yana iya sabawa lokaci zuwa lokaci, ana laws of nature sukan iya gudana ba yanda aka saba gani ba. To suna iya hakan yana faruwa ne kuma ta hanyar mu'jiza, shine hanya ɗaya. Rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Ka gani annabi sai ya zo kawai sai yayi me, sai yayi tabo, yayi gunki misali kaman ka ce na tsuntsu kawai, fa anfuku fihi, sai ya busa mishi rai, fa yakunu tayran bi idhnillah, sai kaga ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta. Haka yake warkar da duk wani wanda yake makaho ko wani wanda yake kuturu, kai ba ma wannan ba ma, har ma wanda yake matacce sai ta da shi da izinin Allah, bi iznillah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Hakan ka ciwo abinci zai ga maka me a cikin cikinka, ka ci kaza da kaza da kaza ne, kuma ka bar kaza ma a gidanka. Inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Kun ga wannan mu'jiza ne ai, abu ne wanda ya saba ma al'ada, kharikatun lil ada. Wanda mun faɗa cewa al'ada ana iya samun abu ya canzu lokaci zuwa lokaci, nadiran, amma ba kullum ba. To daga cikin hanyar shine wannan. Ko kuma Annabi sallallahu ya faru, Annabi sallallahu wani rana da yakan hau kan wani kututture ne yayi sallah. Daga baya sai ya nemi a mishi mimbari na katako, aka mishi mimbari sai yana hawa kan kututturen nan. Ashe wannan kututturen shi kuma yana jin ni'iman Annabi sallallahu. Don haka kawai da Annabi ya daina huɗuba a kai shi, Wannan kututturen kawai fa iza bil jiz'i ya innu aninan yasma'uhu ahalul masjidi jami'an. Sai gashi wannan kututturen ya zo ya fara kuka, kowa a masallaci yana jin wannan kuka. Har suna Annabi tukunna ya sauka, ya sa aka kawo shi, ya zo ya rungume shi tukunna kafin ya daina kukan. Aisha take cewa radiyallahu anha, take cewa har zaka ji ma alamun mutum wato kuka irin yana karewa ɗin nan dangane da wannan kututturen. Haka wannan mu'jiza ne, ba a saba ganin abin da yake object yayi kuka ba. Wannan baya faruwa a al'adance, shi yasa aka ce mustahil ada, amma kuma mumkin aklan, amma a hankalce gashi nan mumkin ya yiwu tunda ya faru gashi nan an gani. To haka kuma wani rana an zo an kawo ruwan alola, ruwa ba zai isa ba, Annabi kawai sanya hannun shi a cikin ruwa, kawai sai aka ga ruwa kawai ya fara yin yawa, ruwa kawai ya fara yawa, kawai aka dinga alola, kowa a wajen sanda ya alola gabaki ɗaya. Haka wannan mu'jiza, har malamai suke cewa wannan mu'jizan ma ya fi mu'jizan Annabi Musa da ya buga dutse ruwa ya fito, saboda kace dama ai ruwa daga dutse abu ne wanda yake a al'adance dama an san cewa in dai aka fasa dutse za a samu ruwa, amma suka ce amma ruwa kuma ya fito tsakanin jini da nama, suka ce ka wannan kuma ai abu ne wanda yake ya ma fi mamaki ma, ruwa ya fito a hannu sama da ya fito a jikin dutse. To ga dama, to kuma wannan abu ne wanda dama yake karikun lil ada, makarunun bit tahaddi ma adamil mu'arada, mu'jiza kenan. Haka ga Alkur'ani kamar da muka yi magana a tun farko, shi ma mu'jiza ne wannan kauli kenan misali. Sauran kuma zaka samu cewa mu'jiza ne wanda suke na af'al, na abin da wani aiki ne da aka yi aka gani. To mu'jiza da kuka gani shi khawariqul ada, abubuwa da suke saba ma al'ada suna nan da yawa. Akwai wanda suke zuwa a babin alheri, akwai wanda suke zuwa a babin sharri. Wanda suke zuwa a babin alheri abubuwa ne suna nan da yawa, amma manya-manyan su guda huɗu ne. Na farko su ne al-irhasat. Al-irhasat wasu abubuwa ne da suke bayyana inda miladil anbiya'i wa fi sibahim. In an zo za a haifi annabi, ko kuma idan annabi lokacin yana tashi, to ana ganin wasu abubuwa da dangane da shi da suke bayyana, wannan ana ce musu al-irhasat. To wani abubuwan inda suke bayyana galibi suna saba ma al'ada. Da aka ga annabawa wani abu yana samun su ba yanayin yadda abu ya saba faruwa normally a al'umma haka da aka ga yake samun su ba. Wannan ana ce mishi irhasat. Wannan yanzu aka mana misalan da suke saba ma al'ada kenan, abin da suke saba ma laws of nature da muke mu'amala da su, ko ka ce laws of physics da muke mu'amala da su, ko chemistry ko biology. Akwai kuma mu'jizat, su kuma suna tazhar ne ala yadil anbiya, su kuma wannan suna faruwa ne a wajen annabawa kamar da muka yi bayani a baya. Akwai kuma karamat, kuma karamomi, shi kuma karama yana faruwa ne ala yadil auliya, kan bayin Allah na gari salihai. Zaka ga lokaci mutum daga cikin bayin Allah zai iya yin addu'a, sai ga Allah sai ya yi wani abu wanda ba a saba ganin yana faruwa ba, amma kuma sai ya faru. Akwai kuma alma'una, shi kuma alma'una taimako, wannan kuma tazhar ala yadi a wasu muslimin, wannan kuma yana hannun kowane musulmi ma. Kamar da zaka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin wani matsali, wani hali wanda yake na matsatsi, na kunci, na takuri, amma sai ka ɗaga hannunka ka roki Allah kuma Allah ya amsa. Kai kanka san cewa wani an samu wani divine intervention a cikin halin da ka samu kanka, in ba Allah ba da ba ka fita ba. To wannan kowane musulmi ma yana iya samun wannan. Akwai wanda ake samun su hanyar sharri, shine kamar al'ihana. Al'ihana shi kuma tazhar ala yadi mudda'ir risala. Akwai wanda shi kuma yake iddi'ayin annabci. To shi kuma wani lokaci idan mutum yana iddi'ai, wato yana cewa shi annabi ne amma a babin ƙarya. To su kuma irin wa'innan Ubangiji yana yi musu wato wani irin kamu sai ya wulaƙanta su, shine al'ihana. Sai su zo suna son su yi wani abu amma kuma sai su samu wulaƙanci a bayan wannan. Za mu zo mu ɗan yi bayani akan wannan. Akwai kuma al-istidraj. Shi kuma al-istidraj shine istidraji, shi kuma amrun khariqun ne lil ada, shi wani abu ne wanda ke saba ma al'ada, amma kuma yazhar, shi kuma yana bayyana ne ala yadi fasikin mudda'i lil ilahiyya, akan hannun wanda yake fasiki da yake cewa shi Allah ne, kamar Dujjal misali. Dujjal zai zo dinga yin abubuwa da suka saba ma al'ada. Kun ga shi fasiki ne.
To amma kuma za ka ga zai dinga yin wasu abubuwa da suka saba ma al'ada, to wannan ana ce mishi al-istidraj. To wa'innan akwai kuma as-sihir, sihiri. Sihiri shi kuma wani abu ne da ake yi wanda yake daga cikin ilimin gaibi. Mu gane wannan, shi sihiri daban yake da bokanci. Bokanci shi ana amfani da aljanu ne wajen yin shi. Shi sihiri kuma ba amfani da aljanu, a'a, wani abu ne kawai da ake yi daga cikin al'amarin gaibi, wadda al'amari ne wanda ya ɓuya, sai a yi abu wanda ya saba ma al'ada, amma kuma kaga kuma abun ya yiwu. To wannan as-sihir kenan. Akwai kuma hanyoyin da shi ma ake bi a yi shi. To sai kuma alkahana. Alkahana shi kuma shine bokanci. Shi kuma bokanci shine mutum ya amfani da aljanu su yi mishi wani abu wanda ya saba ma al'ada. To galibi da in ana magana akan as-sihir da kuma alkahana, shi as-sihir ba kowane za ka iya samun mutum sahir ne kuma kahin ne, duk ana iya samu. Kaga mutum ɗan sihiri ne kuma kaga shi boka ne. Haka da aka iya samun mutum kuma kahin ne, amma da aka iya samun mutum kuma shi zallan sihiri kawai yake kuma ba boka ba ne. Kuma ka samu mutum zallan bokanci yake ba sihiri ba ne, amma da ake samu wanda ya haɗa guda biyun gabaki ɗaya. Wanda zalla yake amfani da kawai ilimi na gaibi yayi wani abu wanda ya saba ma al'ada, wannan shine sahir kenan, baya amfani da aljanu shi. Wanda kuma yake amfani da aljanu, wannan kuma kahin kenan. To al-irhasat, misali kaman lokacin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka zo za a haife shi, yanda aka halaka wato wannan runduna na giwaye da suka zo za su halaka ɗakin Ka'aba. To kaga wannan abu ne wanda ke na irhasat, kafin nan haihuwan shi ne aka yi wannan abun. Ga runduna sun zo su halaka ɗakin Ka'aba, Allah kuma ya turo wato tsuntsaye suka zo suka tarwasa su, suka yi bombing ɗinsu. Kaga wannan abun mamaki ne. To dab da kuma haihuwan shi kenan. Haka kuma da lokacin da abin da aka zo aka mishi lokacin da yake yaro na inshikaku sadarihi ash-sharif, aka zo mala'ika ya zo ya kama zuciyan shi ya fasa, ya ciro, ya wanke, yara suka dawo a guje wajen Halimatu Sa'adiyya suka bata labari, ita ma hankalin ta ya tashi da sauransu. To kaga wannan duk abu ne da ya faru gabanin ma a turo shi a matsayin annabi, bayan wancan wurin haihuwan shi nan kuma lokacin da ya fara girma. Haka zuwan su da suke tafiya lokacin da za su je da babban shi kasuwanci tijara a Sham, da suke hanya taurari abin nan gajimare suke mishi inuwa. Kaga wannan shi ma duk wannan irhasat ne, tunda har shi mutum yake cewa ai ba ku baro ba inda kuka baro face gajimare suna muku inuwa, yake gawa shi wancan baihudin da yake gaya ma babban shi wannan labarin. Da kuma irin abin da ya faru lokacin kisan Annabi Musa, yadda aka haife shi da yanayin da abin ya gudana har ya zo shi Fir'aunan da yake kashe yara, amma kuma shi ne kuma ya zo ya rene shi a ƙarƙashin shi ya tashi. Wannan ai irhasat ne. Duk wannan wani abu ne wanda yake na irhasat da ya kamata a gane gaskiyan annabi tun kafin nan ma ya ce shi annabi ne. Fir'aunan ma ya ma gane ba, da kuma sauran al'umma. A ce wanda kake cewa kai baka so, kai shi kake nema ka kashe, kuma ya zo har hannunka a gidanka ya tashi, kai ka tada shi. Haka ma Nabi Isa lokacin aka haife shi, tun daga haihuwan shi tukunna an haife shi babu uba, tun daga haihuwan shi ma a cikin tsumman abin nan haihuwa ya fara ma magana. Wannan duk wannan irhasat ne. Ana samun wannan a wajen annabawa. Haka kuma al'ihana. Al'ihana shi wannan ana samun shi, shi kuma wannan wulakanci ne ke samu a wajen wanda suke cewa, a wajen wanda yake iddiyayin annabta da wanda suke ba da labari. Shine mutum ya zo yana cewa shi annabi ne, sai ya nemi wani abu ya yiwu, amma kuma abin kuma sai ya ki yiwuwa, kuma abin sai ya yi saɓanin yadda ya so. Wanda ake ba da labarin cewa Musailamatul Kazzab, wani mutum ya zo ya same shi, mutum ne mai ido ɗaya, sai ya ce mishi ya yi mishi addu'a a cikin wannan ido nashi, idon ya zama ya warke. Sai ya yi wasu maganganu, ya yi tofi a cikin idon, yana yin tofin sai ɗayan idon ma sai ya makance. Shine a fi an rajulin aura litasiha fa umiyatil isnatani. Ya zo kawai ya yi tofi kawai ɗayan idon ma shi ma sai ya makance. To kaga wannan al'ihana kenan. To amma tambaya a nan ita ce, to ya za mu yi da maganan gara'ib al-muhtari'at yanzu da ake samu, ko al-muhtara'at, wato abubuwa yanzu da ake yi na technology wanda ake samu masu ba da mamaki, shi ma mu'jiza ne?
Yawwa, shi ma mu'jiza ne abubuwa da ake yi yanzu, kyare-kyaren da ake yi wanda suke ba da mamaki. Misali kamar ka ce rediyo ko ka ce su TV, jirage. To wannan abubuwa nashi'atun ne an ma'rifati ba'di kasa'isil madda wa asraril kaun. Wannan abubuwa suna samuwa ne ta hanyar gane wasu daga cikin wasu kasa'is, wato wasu keɓantattun ilmomi na asrar, wato na sirrin yadda duniya yake gudana. Ƙoƙarin gane ya duniya yake gudana, ya ɗabi'a take, to shi yasa ake iya yin waɗannan abubuwa na rediyo da su TV da su. Haka wannan ba mu'jiza ba ne, saboda shi gane ɗabi'an ne ma yake sawa a yi, understanding in laws of nature in ne yake sawa a yi rediyo, yake sawa a yi su TV, su internet da jirage da sauransu. To dama kuma to shi kuma wa takhtaliful mu'jiza an liktishafi ilmi. To shi mu'jiza kuma ya saba da iktishaf, wato the discovery of science and technology. Shi ya saba ma discovery of knowledge, ya saba. Me yasa ya saba? Shine muka yi underlining da wannan red line in cewa fi anna liktishafal ilmi muwafiqun lil ada, saboda shi iktishaful ilmi yana dacewa da al'ada, yana dacewa da wa'innan laws of nature in ko kuma laws of physics in. Shi yasa ma idan baka yi su yanda laws in suka faɗa ba, ba zai yi aiki ba. Haka fala ya'ani adamu qudratil insan ala tayrani sabikan anna al-qudrata ala tayrani al'an hiya karkatun lil ada. Don da ba a iya yi ba, misali don da mutum bai iya hawa jirgin sama ya tashi ba, sai yanzu ya hau jirgin sama ya tashi, bai nuna cewa ai yanzu da ya tashi ai yanzu ya saba ma al'ada ba ne. A'a, bal hiya muwafiqatun lil ada. A'a, abin da yanzu na tashi a cikin jirgin sama ya dace da al'ada ne ma, saboda li'annaha ala wafki sunanil kauniyya, saboda ai tashin da yake yi in a cikin jirgin sama yana yi ne akan tsari na duniya na mai inda take gudana, to yana bin tsarin laws of nature ne yake bi yake yin wani abubuwa. Na kaga dace da al'ada kenan, tunda sai an yi ta lissafi a ga yayi za a yi abin ya yiwu. Ana bukatan pressure kaza, ana bukatan energy kaza, ana bukatan speed kaza kafin nan abu ya iya yin kaza, kuma sai yayi, sai abin sai ya yiwu. To shi yasa ma wa yumkinu takliduha wa muhakatuha, shi yasa ma ana iya kwaikwayo, wani ma zai iya kwaikwaya shi ma yayi yanda wani ma yayi. Yanzu in kawai wuyan kawai ka gane yayi ne ake yi, yawwa, ka gane sabubban ne kawai yaya abun yake. Shi yasa ana kyara jirgin sama a America, ana yi a China, ana yi a Rasha, ko ina ma ana iya yi, saboda wuyan kawai ka gane yaya ne laws of nature in suke gudana, so sai ka yi irin shi. Khilafan lil mu'jiza, wanda yake sabanin mu'jiza shi kuma fa hiya kharikatun li hadhihi sunan. Shi mu'jiza ya saba ma wa'annan sunnoni, shi baka bukatan sai ka karanci wani, shi baya bukatan sai an karanci wani laws of kaza, laws of kaza. A kawai shi annabawa suna yi ne kawai ala aidihi, ba su bukatan komai su. Wala tahsulu illa ala yadi nabiyyin ta'ayyidan lahu bir risala. Kuma dama mu'jiza ba a samun shi sai a hannun annabi, saboda ƙarfe shi akan annabcin shi. Don haka wannan abin da yake faruwa na science and technology ba mu'jiza ba ne, a'a, iktishaful ilmi ne, wanda kuma dama ana yin su ne kuma ala wafki sunanil kauniyya. Akan inda sunanil kauniyya yake shine sai an karanci nature in, sai an karanci wa'innan forces da laws of nature in kafin nan ake iya yin su. Kaga ashe shi ya dace kenan da al'ada. Mu'jiza kuma ya saba ma al'ada, saboda shi baya buƙatar sai an karanci wani laws of nature. Kawai annabawa suna yin shi ne bigairi nazar ila alkawaninul kauniyya ko kuma alkawaninul tabi'iyya ko kuma kauniyya, ba tare suna duba zuwa ga yayi laws of nature suke gudana ba, mu'jiza shi yake aiki. Da fatan wannan zai dan haska mana dan haske kaɗan akan abu. Sai ce lawin tafat tabligu aw khanuhu tim an yaqlibal manhiya ta'atun lahum. Lawin tahat tabligu aw khanuhu tim an yuklabal manhiyu ta'atan lahum. Cewa da a ce lawin tafat tabligu, da a ce annabawan nan ba su isar da sako ba, aw khanu ko kuma suka yi ha'inci, to hutim ay lalazim an yuklabal manhiyu. To yanzu kenan da ce kenan yanzu da a mai da abin da yake hananne Ta'atan lahum, ya zama da'a kenan a gare su, wanda kuma wannan muhal, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce kuma abin da aka ce su yi kuma ya zo kuma ba su yi shi ba, kuma bayan su ba sa yin komai sai da'a ma Allah. To ya zai yi kuma a ce kuma abu da'a kuma su ba su yi ba, kuma yanzu ya zama kuma manhiyun a wajensu, yanzu ya zama da'a kenan? To kuma wannan waza muhal, wannan abu ne wanda kuma ba zai yiwu ba. To sai abu na gaba, ai law jaza kitmanuhum ma ablagu bihi aw irtikabul manhiyu anhu. To shine abin da bayanin da muka cewa da inda a ce zai yiwu a ce su ɓoye wani abin da aka ce su isar, ko kuma su yi wani abin da aka hane su, to ai la tahawwala al Muharram al manhiyu anhu ta'atan lana. To da kenan zai zama kenan abin da aka hana mu ma ya zama mu yi da'a kenan akai. Abin da aka hana yanzu ya zama mu ma mu yi kenan a babin da'a. Kuma li'annana ma'muruna bil iktida'i bihim, kuma saboda mu ma an ce mu yi koyi da su. To in haka kuma ya tabbata, to zai zama kenan kamar an haɗa mana abubuwa two opposite things kenan a ce mu yi a lokaci guda ɗaya, wannan kuma ba zai yiwu ba. Wa huwa al-amru bi shay'i nafsuhu wan nahyu anhu fi waqtin wahid wa huwa muhal. A ce kai abu kuma hana kuma lokaci ɗaya, kaga ba zai yiwu ba. To da kamar haka ne, to kuma hakan ma dama ma bai faru ba ma, ballantana ma kuma nan natija in ya biyo baya. Haka nan natijan ya rushe, muqaddiman ma ya rushe. Lawin tafatta bligu aw kanu hutim, a ba wani magana lawin tafatta bligu, kad ballagu kuma lam ma khanu, shikenan. Haka maganan cewa an yi kula bal manhiyu ta'atan lahum duk bai taso ba. Jawazu la'radi alaihim hujjatu wuqu'uha bihim tasallin hikmatu. Cewa jawazu la'radi alaihim hujjatu, wato yiwuwan siffofi da suke ɗauke da shi na sauran mutane, yiwuwan shi, to hujjan hakan shine wuqu'uha bihim, samuwan haka da aka samu a wajensu. Shine abin da muka faɗa a can baya, da aka ce wannan baitin ya zo a can baya ne, wancan bayan da muka yi cewa ya juzu fi hakkihimu kullu arad laysa mu'addiyan li naqsin kalmarat. Ai mun faɗi wannan a baya cewa ya halatta dangane da annabawa, dangane da hakkinsu, kullu arad, duk wani irin siffa, laysa mu'addiyan li naqsin, da bare iya ja musu tawaya ba na mutane, to su ma suna iya samun wannan siffa in kalmarat, kamar rashin lafiya. To shine sai a nan sai yake cewa jawazu la'radi alaihim hujjatu, wato yiwu wanda muka ce wannan siffofi na mutane zai iya samun annabawa, hakan ya samu ne, hujjan hakan shine wuqu'uha bihim, shine saboda hakan ya faru a kansu an gani, wato an gani cewa an shaida samun hakan ne a gare su ta hanyar mushahada, ta hanyar gani. An ga annabawa suna rashin lafiya, an ga annabawa suna ci, an ga annabawa suna sha, an ga annabawa suna yin aure. Kaga wannan ai ƙarshen hujja kenan wannan. To me kuma hikiman tasallin hikmatu? Kuma hikiman shine saboda ya cire mana, saboda na farko mu yi koyi, na farko mu yi koyi da su, na biyu kuma ya cire mana wato attachment, wato ya cire mana mannuwa zuwa ga duniya, saboda mu gane cewa inda a ce duniyan nan shine abin da ya fi komi muhimmanci a wajen Allah, to da bare sanya annabawan nan su sha wani wahala a cikinta ba. Amma saboda tasallin ne hikmatuhu, wato saboda ya cire mana, ya yaye mana wannan wato mannuwa da attachment zuwa ga duniya, wa malazzatiha wa muta'iha, da daɗinta da sauransu, saboda mu gane cewa fa duniyan nan ba waje ba ne wanda yake matabbata, waje ne kawai wanda yake kamar kana kan tafiya ne kawai ka zo ka ɗan tsaya ka yada zango. To in mun ga haka, inda duniyan wani abu ne da mu ga da zai yi wa annabawan shi komi a ciki, tunda ya fi son su sama da kowa. Amma tunda hatta annabawan shi ma bai musu komi a ciki ba, ashe duniyan ba komi ba ne. To shine wuqu'uha bihim tasallin hikmatu. To da aka ce li ajali, shine li ajali ta'assi wa tasalli fi jami'il mulimmat, wato saboda na farko mu yi koyi da su akan abin da yake samun su in yanda su ma abin da ya same su su yi haƙuri da duniyan kuma ba su koma zuwa gare ta. Dama kuma wa hum ab'adun nasi anha, dama kuma sun fi kowa nesa da duniyar annabawa. Amma hakan an yi musu ne saboda mu ya zama, saboda mu ne mu yi koyi da shi. Wa tasalli kuma fi jami'il mulimmat, kuma saboda a yi haƙuri dukkanin abin da zai same ka na abin da yake maras daɗi, a yi haƙuri a kai.
To shi yasa aka musu haka, saboda mu mu koyi irin wannan, saboda mu yi koyi da su ma irin hakurin da suka yi. Dama sukan sun yi nisa da duniya, amma saboda mu ya amfane mu, to sai wannan jawazu la'aradi alaihim hujjatu wuqu'uha bihim tasallin hikmatu. Shine ai tasalli anid duniya Allah ta gari bihim, wato kamar da annabawa duniya ba za ta yaudare su ba kwata kwata. Don haka taka'u bihim hadhihi al-a'arat bima la yu'thir fi quwwati imanihim bi rabbihim. Wannan abin suna samun su, amma abin da amma baya tasiri kwata kwata kan imanin su, kwata kwata baya yi. Kuma saboda na farko mu ma mu gane cewa fa wannan duniyan dar ne wanda yake na fana, wato wuri ne wanda yake mai gushewa, ba dar ne wanda yake na baka ba, ba wuri ne wanda yake mai gushewa mai matabbata ba. Haka kar mutum ya bari wuri mai gushewa ya rusa mishi wuri wanda yake matabbata. Kuma saboda duniyan ya zama cewa sagir, wato duniyan ya zama kaskantaccen abu a idanun mabiyan annabawa, sai ga cewa to a in dai har da a ce duniyan nan wani abu ne, ai da annabi da shi fi cancanta a ce ya same ta gabaki ɗaya. Amma shi yasa da annabi da Allah ya ba ma annabi zaɓi baina duniya wa baina ma indahu, annabi ya ce lallai Allah ya ba wa wani bawan shi zaɓi tsakanin duniya da kuma abin da yake wajen shi, faktara ma inda Allah, ya ce sai zaɓi abin da yake wajen Allah. Kaga ashe ba ta da kima. It law kana li hadhihi dunya kima inda Allah ta'ala ma asaba al-anbiya wa atba'uhum ma asabahum, da ba samu komi ba, da ba abin da samu annabawa na wani cutarwa ko na wani kaza da bai same su ba. Haka duniya sai ga cewa sai ta zama ta kaskanta idon mabiyan annabawa, kuma lahira sai ta zama ta samu daraja, ta ɗaukaka, ta yi girma. To idan mutum ya gane duniya ba komai bace, to zai rena ta, zai wulaƙanta ta. Haka kuma zai ɗauki al'amarin lahira kuma shine abin da ya fi muhimmanci. Haka to wannan shine daga cikin hikiman da ya sa zaka ga annabawa wani abu ya same su na ciwo ko na yunwa, a ce maka an yi wata a gidan annabi ba ci abinci ba, a ce maka kaza, a ce maka sahabban shi sun yi talauci da sauransu irin wa'innan. Saboda ka gane cewa duniyan ba komai bace, inda ce wata aba ce duniyan, to da Allah ba zai bar annabawan shi a ce suna cikin ta kuma wani abu ya same su wanda yake na arat, wanda ana iya shan wahala a ciki ba, da ba zai yiwu ba. Amma hakan ya same su ne saboda mu mu yi koyi da yadda su ma suka yi, da kuma saboda mu yi haƙuri akan wa'innan mulimmat ɗin, cewa mai wucewa ne, kuma saboda kar mu mai da kanmu zuwa abin da ke da alaka da almalazzat wal muta. Don haka wannan kenan. Sai shine min ajli an yasbiru ala malazzati duniya, saboda mabiyansu su yi koyi da su wajen su yi haƙuri akan wa'innan daɗi na duniya, wa muta'iha, da kuma abin da yake cikinta na jin daɗi, wa shahawatiha, da sha'awa, wa jahaha, da kuma neman matsayi a cikinta. Duk za ka ga mutum cewa in ya gane duniyar nan ba zai damu da waɗannan abubuwan ba. Fa yalhaquhum ma yalhaqun nas kay yasbiru alaihi, lidhalika yubtaluna akthar mimma yubtala bihi ammatun nas. Sai kuma wani abun kuma da yake samun su ma na waɗannan a'rad ɗin, saboda ma mu yi koyi ne. Kamar ina sallallahu alaihi wasallam yayi rafkanuwa a cikin sallah, wannan yayi ne saboda mu yi koyi da shi akan wannan. Wa qawlu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu ilahu yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani kanat lida alamatal imani. Cewa wa qawlu la ilaha illa Allah, kuma faɗin la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu ilahu, Muhammad wanda Allah ya turo shi, yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani, ya tara dukkanin waɗannan ma'anoni in kanat lidha alamatal imani, kuma ya kasance da wannan ne shine alaman imani. Wannan haka yake gaskiya. Fa innahu qawlun bil lisan wa atikadun bil jinan wa amalun bil jawarihi yazidu bit ta'a wal ilm wa yankusu bil ma'siyati wal jahl. Wato wannan magana da wannan kalma na la ilaha illallah, qaulun ne bil lisan, akan faɗe shi akan harshe, wa atikadun ne bil jinan, kuma zuciya akan kudurce shi, wa amalun ne bil jawarihi, kuma gabbai suna aikata shi, yazidu bit ta'ati wal ilm, yana karuwa ta hanyar yin da'a ma Allah da kuma ƙara ilimi, wa yanqusu bil ma'siyati wal jahl, kuma yana raguwa ta hanyar jahilci da kuma yin laifi, ta hanyar laifi da kuma jahilci. Wa hiya afdalu wujuhi dhikri fashgal biha al umra tafus bidhikri. Cewa wa hiya afdalu wujuhi dhikri shine mafi falala na kofofin zikiri gabaki ɗaya, wannan kalma na la ilaha illallah. Fashgal biha al umra tafus bidhikri, haka ka shagaltu da ita a rayuwanka gabaki ɗaya, to zaka ribata Da lada wanda yake mai yawa. Idan an ce azzukuru, shine ma yaddakhiruhul insan li yawmil qiyamati fi waqtil haja, shine abin da mutum yake ajiyewa, wato wani abin da mutum yake taskacewa li yawmil qiyamati, saboda ranar tashin alkiyama, fi waqtil haja, a lokacin da ake buƙata, wato a lokacin da ya zama da cewa kake bukatan wani abu na ceto a rayuwanka, to shine wannan azzukur, sai a fito maka da shi saboda ya amfane ka. Lokacin da wuri wura ko ina ya baje, ba yanda za ka yi, kana ga ma za ka je wuta, sai a ciro maka wa'innan, sai a ciro maka wannan kalma na la ilaha illallah, sai ga cewa sai zama maka shine abin da zai tsirar da kai. Haka shine kuma afdalu zikir. Babu wani zikirin da za a yi ma Allah da ya wuce a yi mishi zikiri da wannan kalma na la ilaha illallah. Don haka ana son mutum ya ribaci wannan zikirin a rayuwan shi, an yi shigala biha umrahu wa ya amara bi dhikriha awqatahu, kuma ya raya lokutan shi da wannan da zikiri da wannan kalma ɗin. Kai ya fuza bi dhakirati, saboda mutum ya ribata da wannan azzakira al'azima, wannan ajiya wanda take mai girma, wanda shine kuma as-sa'ada al-abadiyya, wanda shine zai bashi rabauta na har abada, wal fawzu bima faza bihi ahlul khususiyati wal maziyya. Kuma ya zo a cikin Muwatta na Imam Malik, annabi yake cewa afdalu du'a'i du'a yawmi Arfa, cewa mafi falalan addu'a shine addu'ar ranar Arfa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Annabi ke cewa kuma abin da nafi faɗi, abin da na faɗa da ni da annabawa gabanni na shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kuma Abu Sa'id al-Khudri ya ƙara faɗi har yanzu a cikin wani hadisi da ya zo a cikin Ibn Hibban wal Hakim, da kuma sun ci hadisi wanda ya inganta. Wani rana Annabi Musa ya ce, ya rabbi allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bi, ya Ubangiji koya mini wani abu mana da zan na ambatonka ina maka addu'a da shi. Kala, Allah ya ce mishi, kul ya Musa la ilaha illallah. Ya ce ya Musa ka ce la ilaha illallah. Kala ya ce kullu ibadika yaquluna hadha, ya ce akwai ma yana faɗin wannan ya Allah. Kala ya ce ya Musa, ya ce ya aka ne Musa baka gane ba ne, lau anna samawati sab, da a ce sammai guda bakwai, wa amiruhunna gairi, da duk abin da ke cikin su in ka cire ni, wal ardina sab, da kuma kasai guda bakwai, fi kiffa, suna cikin tafi ɗaya, wato sikeli ɗaya kenan, wala ilaha illallah fi kiffa, kuma akwai la ilaha illallah ma a ɗayan wata sikeli, wata tafi in. Allah sai ya ce malat bihinna la ilaha illallah, to da la ilaha illallah nan ya rinjaye su. To kuma hadisul bitaka wanda shi dai shi yake ƙara fassara wannan maganar cewa duk abin da zaka zo da shi a tashin alkiyama, to la ilaha illallah inna yafi ƙarfin shi, yafi komai nauyi a cikin sikeli. Shine hadisin da mutumin da ya zo da zai zo da ayyuka a cike na zunubai, amma dai zo bai da aikin lada ko guda ɗaya, sai a ciro wata kati an rubuta la ilaha illallah a cikin wannan katin, ana sawa a jikin sikelin shi, shikenan lamarat bihin la ilaha illallah, sai ga la ilaha illallah ya rinjaye dukkanin ayyukan da yayi. Za mu tsaya a nan, wannan shine ƙarshen mukaddima na uku. Darasin mu na gaban insha Allah za mu shiga cikin mukaddima na huɗu. Abin da muka faɗa Allah ya ba mu ladan shi, muka kuskure Allah ya gafarta mana. Hada huwa ma billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.